Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda, kashi na 17 wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Kasa bacci ya rasa dalili har ƙarfe 12:30 idonsa biyu. Miƙewa zaune daga ƙarshe ya jima a zaunen kafin ya tashi ya nufi ƙofa ya fita. Ɗakin da take ya ƙarasa, ya kusan minti 3 tsaye kafin ya tura ƙofar a hankali ya shiga. Kwance ya same ta a cikin bargo, ya ƙarasa gefen gadon ya zauna yana kallon ta. Can ya sa hannu a hankali ya cire bargon, bai kai ga gama cirewa ba ta riƙe. Kallonta bai tsaya yi ba, ya fisge gaba ɗaya ya ce, "Are you okay?" Miƙewa ta za ta sauka daga kan gadon, ya riƙo ta ya ce, "Babu inda za ki har sai kin gaya min dalilin da ya sa gaba ɗaya yau ɗin nan kika canja, me yake damun ki?" Wani kallo ta watsa masa da ya sa shi buɗe ido. Ta ƙwace hannunta ta ce, "Kawai saboda ina son na tafi gida ne cikin dangina." Sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Ka ga Aliyu, kawai ni ka mai da ni cikin dangina, ba zan iya zama da kai ba haka." Fisgo ta yayi yana mata wani irin kallo ya ce, "Amma dai ba ni na sa kika taho gidana ki same ni ba ko? Kawai shi kenan in haka kike ganin ya fiye miki." Tsayawa ta yi tana kallonsa ko ƙiftawa babu. Ya sake ta ta miƙe ta Ya sake ta ya miƙe ya fice daga ɗakin, ta bi shi da ido har ƙarfe 1 tana nan zaune yanda ya bar ta ko motsi ba ta sake yi ba. Da ƙyar ta yi ƙarfin halin miƙewa, daga ƙarshe ta ɗau hijab ta saka, ta nufi ƙofa ta buɗe ta fita zuwa falo. Ba ta yi zaton ganinsa a falon ba kuma suka yi ido huɗu don kwance yake a kan three-seater. Ta ɗauke kai ta nufi ƙofar falon da sauri. Miƙewa ya yi, tana ganin haka ta ja ƙofar, sai ta ji a rufe take. Tana ƙoƙarin buɗewa da muƙulli jikinsa ya ƙaraso ya fusgo ta. Wani ihun da ya ji har tsakiyar kanshi ta saki tana son ƙwace kanta. Ya rungume ta ya rufe bakinta da hannunsa ya ce, "Me haka kike yi? Kina cikin hankalinki kuwa?" Kokawa suka dinga yi da ita tana ƙoƙarin ƙwace kanta saboda ya riƙe mata baki da hannunsa sosai. Ta kasa, amma irin riƙon da ya sa ko motsin kirki ma ba ta iya yi. Da ƙyar ta iya yin ƙarfin halin miƙewa, daga ƙarshe ta gajiya ta yi gaba ɗaya sai ta yi give up. Sai a sannan wasu hawaye masu zafi suka dinga zubo mata. Duk jikinsa ya yi sanyi, a hankali ya sake ta ta sulale nan gabansa ta fashe da wani matsanancin kuka. Zubewa ya yi gabanta kan gwiwoyinsa shi ma. Da ƙyar ya yi ƙarfin halin cewa, "Sama, ki yi haƙuri, ni ba haka nake nufi ba, ki yafe min, ba na son irin haka da yake faruwa a tsakaninmu." Miƙewa ta yi da sauri ta kuma nufar ƙofar, shi ma ya miƙe tsaye. Tun kan ta isa ya riƙo ta. Duka ta dinga kai masa cikin kuka tana cewa, "Ka buɗe min, ni gaskiya sai na koma cikin dangina. Kawai ni ka fitar da ni. Zan maka ihu idan baka buɗe min ba." Toshe bakinta ya yi ganin da gaske ihun za ta kuma yi masa. Ya ɗaga ta kamar 'yar shekara 5 ya yi bedroom da ita ya dire ta a kan gado. Ya ce, "Don Allah ya kamata ki daina irin wannan, na ba ki haƙuri. Don Allah ki yi haƙuri, ni ba hakan nake nufi ba." Babu irin lallashin da bai yi mata ba, amma kamar yana daɗa tunzura ta ne. Sosai yake jin kukan da take har cikin ransa, wanda hakan ya sa bai yi wani tunani ba ya kai bakinsa cikin nasa. Nan ma dai ba ƙaramin kokawa ta yi da shi ba, amma lokaci ɗaya ya sa ta nutsu. A haka ta yi ta ba shi baki tana ba shi haƙuri, amma ina. Cikin rawar murya ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri doctor, ka sake ni. Mene ne haka?" Doctor kam bai san ma tana yi ba. Lokaci ɗaya ta fashe mai da wani irin kuka. Can murya cikin ƙasa ta ce, "Na shiga uku Aliyu, don Allah don Annabi ina roƙonka ka daina." Ba shiri Abu Turab ya dawo hayyacinsa, sai dai duk jikinsa ya mutu, lallashin nata ma ya kasa, yana kallonta ta miƙe ta faɗa bathroom. Bayan kusan minti 10 ya ji ƙarfi ya zo masa, ya yi ƙarfin halin miƙewa ya nufi bathroom ɗin. Murɗe ƙofar ya yi, ya ji ta a rufe, ya jingina a jiki ya lumshe ido, cikin sanyin murya ya ce, "Please Samha, don Allah ki buɗe, ki yi haƙuri don Allah. Ni ba haka nake nufi ba, kawai suɓutar baki ya sa na faɗi hakan." Ƙin buɗewa ta yi kuma bata ce masa komai ba, sai dai yana jin shashsheƙar kukanta, ya durƙushe a wajen ya dafe kansa da ya yi masa nauyi. Da ya sani kawai yake a lokacin.
Ji yayi ya tsani kansa lokaci ɗaya, bai ma san me zai kuma ce mata ba. Ya fi awa 2 a bakin ƙofar amma ta ƙi buɗewa. Daga ƙarshe ya miƙe gwiwa a sake ya ƙarasa kan gado ya zauna. Yanda bai yi bacci a daren ba haka ita ma ba ta yi bacci ba. Ana kiran sallah ya fita ya koma ɗaya bedroom ɗin. Wanka ya yi ya ɗauro alwala ya fito ya yi raka'atanil fajr. Sannan ya fita zuwa masallaci. Har ya dawo Samha ba ta buɗe bayin ba. Ga shi duk keys ɗin duk suna haɗe waje ɗaya. Ganin gari ya fara haske ya sake komowa ɗakin. Nan ma babu irin lallashin da bai yi mata ba amma ta ƙi cewa komai kuma ta ƙi buɗe masa. Zaunawa ya yi gefen gado yana tunanin abin yi kuma. Bakwai da kusan rabi ya miƙe da ƙyar jiki a sanyaye ya fita. Fat ɗin Hajiya ya tafi ya danna bell. Mai aiki ta buɗe masa ya amsa gaisuwarta ya ce, "Hajiya na ciki?" Ta ce, "Eh, tana nan." Ya ce, "Ki yi min sallama da ita." Juyawa ta yi ta koma. Bayan kusan minti 5 ya ji muryar Hajiya na cewa, "Boy, ka shigo mana." Ya shafa kai ya ce, "Ba jimawa zan yi ba ne Mami." Mami ta ƙaraso bakin ƙofar ya gaida ta cikin ladabi amma ya ce, "Ya mai jikin naki? Da fatan dai ta ji sauƙi." Ta ce, "Alhamdulillah, ga ta can ma tana breakfast." Ya ce, "To Allah ya sauƙe." Ta ce, "Amin boy." Yana ci gaba da shafa kansa ya ce, "Mami, dama wata 'yar magana za mu yi da ke idan ba ki da wani abin da za ki." Ta ce, "To shigo daga ciki mana." Ya ce, "A'a Mami, idan ba takura ina son mu yi maganan ne a can." Ya nuna balcony ɗin shi. Mami ta ce, "To ai shi kenan, mu je." Daga haka suka nufi balcony ɗin a tare. Ta ja kujera ta zauna ta ce, "To ya aka yi son?" Zaunawa ya ɗan yi shiru sai kuma ya yi ƙasa da kai ya ce, "A kan Samha ne Mami." Mami ta tattara hankalinta gaba ɗaya ta ce, "Me ya faru da ita? Laifi ta yi maka ne?" Ya girgiza kai ya ce, "Mami, na ɗauke ki ne a matsayin mahaifiyata da na baro a Kano, don haka ba zan iya ɓoye miki komai ba, amma Mami, wannan ya zama sirri ne tsakanin ni da ke." Mami ta gyaɗa kai ta ce, "Ina jin ka." Ba ƙaramin ƙarfin hali ya yi ba wajen cewa, "Mami, Samha fa ba matata ba ce." Wani kallo Hajiya ta shiga yi masa daga sama har ƙasa kamar ba ta fahimci abin da ya ce ba. Ya dafe kansa ya ce, "Eh Mami, sai dai kuma ba fasikanci muke yi da ita ba, Allah ma ya shaida." Ita dai Hajiyar har lokacin kasa cewa komai ta ganin ta, kana ganin ta ka san ba wai mamaki kaɗan ta yi ba. Ya girgiza kai da ƙyar ya ce, "Dogon labari ne Mami, Samha kuma ba musulma ba ce, hasali ma sunanta Samantha, ni ne na mayar da ita Samha." Buɗe baki Hajiya ta yi tana kallon shi da mugun mamaki. Ya gyaɗa kai a hankali ya ce, "Eh Mami." Hajiya ta yi ƙarfin halin cewa, "Aliyu." Bai ɗago ya kalle ta ba ya ci gaba a sanyaye ya ce, "Gidan iyayena gidanmu da muke ciki ba shi da nisa tsakanin gidan danginsu. Kin ga kenan a layi ɗaya ma muke. Ni kuma babana soja ne, mamata kuma malamar makaranta ce. Samantha kuma an haife ta ne a gidan Kiristawa manya ma kuwa, saboda mahaifiyarta fasto ce, babanta kuma ɗan siyasa ne." Cikin sanyin murya ya ce, "Duk da layi ɗaya muke da Samantha, ni ban taɓa lura da ita ba sai wata rana da daddare." Nan Abu Turab ya shiga ba Hajiya Hajara labarin tun daga farkon haɗuwarsu da ita har zuwa ranar da suka bar garin Kano tare. Hajiya ba ta samu bakin cewa komai ba. Da ganinta ka san kanta ya gama ɗaurewa, haka ta tsaya tana kallonsa baki buɗe. Ya ci gaba kansa a ƙasa har zuwa abin da ya faru jiya bai ɓoye mata komai ba. Sai dalilin fushin da Samha ta yi. Sai a sannan Hajiya ta ce, "Ya salam, haba Aliyu, duk iliminka yanzu kake zaune da wacce ba muharramarka ba? Me yasa hakan? Yanzu ba don Allah ya tsare jiya ba, me kake tunanin zai faru? Me yasa ka ajiye koyarwar addininka saboda son zuciya? Da farko ma meye na guduwa da 'yar mutane ka zaɓi tozarta iyayenka, wato kai ba Indiya ko?" Da damuwa ya ce, "Mami, ko da ma ban gudu da ita ba, na san ba zan ji daɗi gun Abbana ba. Saboda na gaya miki duka abubuwan da suke faruwa tsakanina da shi. Sannan ni Mami ban iya jin zan iya rayuwa ba da ita ba. Saboda tuntuni na kula tana da interest a kan Musulunci, musuluntar da ita ba zai wani ɗau lokaci ba. Kuma ni aurenta nake son yi Mami." Mami ta miƙe a fusace ta ce, "Rufe min baki malam. Har yanzu tana can a kulle?
Kai ya gyaɗa mata ta ce, "Wane ɗakin?" Ya ce, "Idan kika bi ta hagu." Shiga falon tai tana mamakin ƙarfin hali irin na Aliyu. Yanzu ashe wannan abun yarinyar nan ba matar shi ba ce, wai ba ma musulma ba ce. Sai dai kuma abin ya burge ta game da shi yanda ya iya ƙoƙarinsa na ganin bai yi saɓon Allah ba. Saboda yana tsoron shi. Tun da gashi a dalilin abin da ya faru jiya ya buɗa mata cikinsa. Tausayin Sama ya shige ta sosai, ita kuma saboda soyayya ta yarda ta yasar da iyayenta ta ajiye addininta ta bi namiji, ba ta san duk yanda namiji yake ba. Saboda shi wai ita a ganinta namiji ba ɗan goyo ba ne. Sai dai duk da haka tana yin farin ciki da alfahari kuma da shi. Alama kuma duk da ta ji labarin daga wajen shi ta san musuluntar da itan ba zai yi wahala ba. Tana isa ɗakin ta ƙarasa ƙofar bayin cikin sanyin murya ta ce, "Sama, buɗe ƙofa, ni ce." Sama da ke zaune har yanzu bacci ya fara ɗaukar ta. Ta buɗe ido da sauri ta miƙe tsaye. Hajiya ta sake cewa, "Ki buɗe daughter, ni ce." Wasu sabbin hawaye ne suka cika idonta. Ta fara kalle-kallen bayin ta ɗau towel ta ɗaura. Hajiya ta ce, "Sama." Cikin sanyin murya ta ce, "To Ummi." Daga haka ta buɗe ƙofar amma ta kasa kallon Mami. Hajiya ta ce, "Haba Sama, ki kwana a bayi?" Ita dai bata ce mata komai ba. Hajiya da tausayinta ya rufe ta sosai ta ce, "Ɗau kayanki ki saka, kin ji?" Babu musu Sama ta ɗau doguwar rigarta ta saka, Mami ta miƙa mata hijab shi ma ta sa, sannan ta kama hannunta suka fita. Har lokacin yana zaune a balcony. Suna fitowa ta yi ido huɗu da shi. Ta ɗauke idonta da sauri, shi kam kasa daina kallon ta yayi. Wani mugun son ta na fisgar shi, ga tausayinta kuma. Mami bata ko kalle shi ba, tana riƙe da ita suka fita balcony ɗin, ta yi part ɗinta da ita. Suna shiga falon Hajiya Fatima ta bi su da ido don tana zaune a falon. Ita dai Sama bata ɗago kai ba har Hajiya ta shiga da ita bedroom ɗinta. Tana kallonta ta ce, "Ki shiga ki wanka, za ki ga sababbin brush, ki goge bakinki." Kai Sama ta gyaɗa mata ta nufi bathroom ɗin. Bayan minti 15 ta fito ta ga kayanta ajiye a bakin gadon da mai da turare. Duk a sanyaye ta gama shiryawa ta zauna nan ƙasan ɗakin. Hawaye ya shiga sauko mata, ta rasa takamaimai abin da ke ranta a lokacin. Kawai ita babu abin da yake cikin zuciyarta face nadama da ta biyo Aliyu. Ta fashe da kuka sosai tana furucin mom ɗinta. Saboda ko da yaushe tana ce mata musulmai ai babu abin da suka iya sai cin amana. Sai yanzu take gaskata maganganun mahaifiyar nata. Kuma bata taɓa zaton hakan daga Aliyu ba. Buɗe ƙofar da aka yi, ta sunkuyar da kanta tana share hawayen idonta. Ummi ta ƙaraso ɗakin tana kallonta ta ce, "Kuka kuma Sama? Tashi ki zauna kan gado." Sama ta kasa ɗagowa har sai da Ummi ta kuma yi mata magana. Ta miƙe jiki ba ƙwari ta zauna a gefen gadon. Ummi ta ce, "Ba na son in ƙara ganin kina kuka. Ko ba ki ɗauke ni a matsayin uwa ba ne Sama?" Girgiza kai ta yi ta ce, "To ki daina kuka. Kar ki damu kanki kuma ki saki jikinki a nan kamar kina gidanku, kin ji?" Kai kawai ta daɗa gyaɗa mata, ba ta iya buɗe baki ba. Ummi ta fita ba ɗau lokaci ba ta dawo ɗauke da breakfast ta ajiye mata ta ce, "Sauko ki karya." Ba musu Sama ta sauko ƙasa. Ummi ta juya ta fita. Da ƙyar Sama ta iya shan tea duk damuwa ya yi mata yawa. Yanzu ai in ta koma gida ƙila sai dai wata kuma ba ita ba. Yanzu kuma in dai ta san ta koma gida sai dai kuma wata ba ita ba. Ta san Momi ba za ta sake ɗaukanta a matsayin 'ya ba. Sai take tunanin ko kawai ta wuce Kaduna gun antinta. Abin da zuciyarta ke raya mata kenan kuma ta ji ta gamsu da hakan. Khadija ce ta shigo ɗakin ta ce, "Ashe kina nan Sista Sama? Ummi ta ce ba ki da lafiya, ya jikin?" Murmushi Sama ta ƙirƙira ta ce, "Da sauƙi." Khadija ta zauna a ɗakin ta ce, "Ayya, Allah ya sauƙe." Khadija na fita Sama ta miƙe ta shiga gyaran bedroom ɗin duk da babu wani gyaran da yake buƙata. Sannan ta kwashe plate da cup ɗin da ta karya da su ta fita da su. Har lokacin Fatima na zaune a falo idonta a kan wayar hannunta. Tana ɗago kai suka haɗa ido da Samha. Sama ta ɗauke kai ta nufi kicin. Fatima ta bi ta da ido, tana ajiye kwanuka hannunta ta fito falo. Daidai na Hajiya ta shigo tana kallon Sama ta ce, "Har kin karya?" Kai kawai Sama ta gyaɗa mata. Hajiya ta ce, "To mu je ɗaki." Bin bayanta Sama ta yi suka koma ɗakin. Hajiya ta ce, "Ki yi zamanki a nan.
Har yamma Samha na bedroom tare da Khadija da ke ta bata labarai, sai dai idan lokacin sallah ya yi su tashi su yi. Ummi kuwa tun 11 ta fita wajen aiki. Samha ta yi iya ƙoƙarinta na ganin Khadija ba ta gano tana da damuwa ba, don sai biye mata take, sai dai ta ji haushin ƙin barin ta ita kaɗai da Khadija ta yi, saboda kawai ita nufinta ta gudu. Ko ƙara ganin Aliyu ma ba ta son yi. Fatima ma na gidan, sai dai bata ko leƙa inda suke ba. Ƙarfe 5 Khadija ta ce, "Sista Samha, mu je ki raka ni kicin in ɗaura dinner, mai aikinmu ba ta zo ba yau. Sista Fatima kuma saboda har yanzu tana nan ba ta da lafiya." Murmushi Samha ta yi ta miƙe ta bi bayanta suka wuce kicin. Shinkafa Khadija ta ɗaura, Samha kuma ta ɗau kayan miya tana wankewa. Can ta kalli Khadija ta ce, "Rabi'a ba ta nan ne?" Khadija ta ce mata tana gidan wani uncle ɗin Ummi tun jiya. Samha ba ta kuma cewa komai ba har ta gama gyaran kayan miyan. Khadija ta ce, "Yauwa yauwa, dama so nake mu yi miya mai ƙamshi." ‘Yar dariya Samha ta yi ta ce, "Dama kin iya ne?" Khadija ta ce, "Eh mana, don Ummi ta san ni ce na yi girkin yau ba Sista Fatima ba, saboda na fi ta iya girki." Samha ta ce, "To bari in ɗauko maki kayan ƙamshin." Har ta isa bakin ƙofa sai kuma ta yi jim, ta gefen ido ta lura Khadija na kallonta, kawai sai ta fita jiki a sanyaye ta nufi part ɗin. Tana shiga kicin da sauri ta ɗauko spice ɗin. Sannan ta dawo ta fito daidai bakin ƙofar fita ta kusa cin karo da shi. Ta koma baya a tsorace, shi kam kallonta kawai yake. Can ya ce, "I'm sorry Samha, forgive me please." Haɗe rai ta yi ta bi gefensa za ta fita ya riƙo ta, ta fasa ihu. Muryar Ummi suka ji tana cewa, "Ba ka da hankali ne Aliyu? Sake ta yanzu yanzun nan." Sakinta ya yi ta bi ta gefensa da sauri ta fice. Cikin tsawa Ummi ta ce, "Me ya kawo ki nan wajen? Ba na bar ki a ciki ba?" Abin hannunta ta nuna mata. Ummi ta ce, "Ba na son in sake ganin ki a part ɗin nan." Samha ba ta ce komai ba har ta bar wajen. Ummi na masa wani irin kallo ta jefa masa envelope da makullin motar da ke hannunta ta bi bayan Samha. Lumshe ido ya yi kafin ya buɗe har sun shiga part ɗin Hajiya. Duk jikinsa ya yi sanyi, wani hukuncin kenan Ummi ke son ɗauka. Da ƙyar ya ɗauka ya ɗau files ɗin da makullin mota ya juya ya fita daga compound ɗin gidan. Ƙarfe 8 yana kwance a falo kiran Ummi ya shigo wayarsa, yana ɗauka ta ce, "Ka taho ka karɓi abinci." "To" kawai ya ce ta kashe wayarta ya miƙe zaune, can dai ya tashi ya fita. Fatima na zaune a balcony ɗin, textbook gabanta, alamar karatu take, bai ko kalle ta ba ya isa bakin ƙofa ya ƙwanƙwasa. Ajiye pen ɗin hannunta ta tana nazarin me hakan yake nufi na zaman Samha a gidan a part ɗinsu tun da sassafe. Tana son gano me ke faruwa amma ta san Ummi ba za ta taɓa gaya mata ba. Khadija ce ta buɗe ƙofar ya shiga. Ummi na falon da Samha da Khadija. Samha ta sauke idonta a ƙasa, shi kam idonsa na kanta, ya zauna. Ummi ta ce, "Ga abincinka nan a dining." Ƙarasawa ya ɗauka ya dawo ya ce ya gode. Ummi ta ce, "Godiya kuma? Please gobe da safe kafin ka fita gun aiki za ka je ka ɗauko Yusuf a airport. Ba ni dai da tabbacin ko goben zai taho, in goben ne zan gaya ma sai na baka lambar wayar shi." Abu Turab ya ce, "To mami." Daga haka ya kuma kallon Samha da ta ɗago ita ma don satar kallonsa take, suna haɗa ido ta yi saurin sauke nata idon. Kasa daurewa Fatima ta yi. Misalin ƙarfe 9 Samha na ɗaki tare da Khadija ta shiga bedroom ɗin Ummi. Zaune ta tadda Ummi idonta sanye da gilas tana aiki a gaban kwamfuta, ta ƙarasa ta zauna ta ce, "Ummi." Ummi ta juya tana kallonta ta ce, "Ya aka yi?" Ta ce, "Wai da gaske gobe ya Yusuf ɗin zai iso?" Ummi ta ci gaba da abin da take ta ce, "Ki ƙarasa ki ji mana. Ki kira shi ki ji mana." Shiru tai bata ce komai ba don ba tambayar da ya kawo ta kenan ba. Can dai ta yi ƙarfin hali ta ce wa Ummi, "Me Samha take yi a nan ne wai?" Juyawa Ummi ta kuma yi ta kalle ta ta ce, "Haka zaman da take a nan ya shafe ki ne?" Yaƙe ta yi ta ce, "A'a Momi, kawai dai abin ya bani mamaki ne ta bar mijinta ta zo nan."
Na zata ma ba ta da lafiya ne. Ummi ta ce, "To ba matsalar ki ba ne." Daga haka Ummi ta ci gaba da abin da take. Fatima ta miƙe ta fita daga ɗakin cike da jin haushin abin da Ummi ta yi mata. Ɗakin yayanta ta shige ta yi kwanciyarta. Da asuba Ummi ta shigo ta da Khadija ta yi sallah. Ga mamakinta sai ta ga sun ma tashi suna sallah. Tsaye ta yi a bakin ƙofa tana kallon sama, a zuciyarta ta ce, "Ikon Allah, amma wannan ai aikin baban giwa ne." Tausayinta sosai ta ji a ranta, ta kuma ɗau ƙudurin za ta ɗau time ta tambaye ta yaya take gani a kan Musulunci, ko tana da ra'ayin shiga. But ga dukkan alamu ma tana da ra'ayi tunda har ta iya tashi da asuba ta yi sallah. Juyawa Ummi ta yi ta fita. Abu Turab na idar da sallah part ɗin su Ummi ya taho don jin ko zai je airport ɗin kuma. Na kira wayarsa bai je ba. Je ka yi abin da za ka yi, idan ma ya iso sai ya ɗau taxi kawai, cewar Ummi kenan bayan ta fito. Ya ce, "To mami." Daga haka ya juya ya bar wajen. Zama Abu Turab ya yi a falo ya riƙe kai bayan ya koma part ɗinsa. Bai taɓa tunanin irin hukuncin da Ummi za ta ɗauka kenan ba. Me yasa take ƙoƙarin nisanta shi da Sama? Sai ya ji duk zaman Gomben ma gaba ɗaya ya ishe shi. Damuwa ya yi masa yawa. Me yake shirin faruwa da shi ne? Abin da ya faru ma shekaran jiyan kawai yana ganin sharrin shaiɗan ne. Ya rasa gane me yake yi nadama ma a kai. Gaba ɗaya ya ji bai jin ma zai iya ci gaba da zama a garin. Sama na zaune a ɗaki tana kallon Khadija da ke karatun Ƙur'ani, sai dai gaba ɗaya hankalinta bai gun. Gaba ɗaya tunaninta na gun Abu Turab. Gaba ɗaya ta yi missing ɗinsa shi ma. Hawaye ne ta ji yana neman taruwa a idonta. Me yasa hakan yake faruwa da ita? Watan su 2 kawai fa da haɗuwa. Kwanciya ta yi a hankali ta juya kanta, hawaye na sako mata. A ranar Abu Turab na zaune a ofis ya jinginar da kansa jikin kujera, wayarsa da ke gabansa ya fara ringing. Ɗauka ya ga Hajiya Mariya ce ke kiran shi. Ya lumshe ido. Ya ɗaga kiran ya kai kunne, cikin sanyin murya ya yi mata sallama ta amsa, sannan daga ɗaya ɓangaren ya gaishe ta ta ce, "Abu, ko kira ba za ka dinga yi ba ko? Ya kuke?" Ya ce, "Lafiya lau mom, ya gida?" Ta ce, "Alhamdulillah, ina Sama take?" Ya ce, "Tana gidan mom." Ta ce, "Kai kana ina?" Ya ce, "Ina gun aiki mom." Ta ce, "Aiki kuma? Da wani qualification ɗin ka samu aiki?" Ya yi murmushi ya ce, "Da na kaina mana mommy." Ta ce, "To ina ka samu aikin?" Bayanin Hajiya Hajara ya shiga yi mata. Hajiya Mariya ta ce, "Allah sarki, Allah ya yi mata albarka. Yanzu kuma Abu haka za ka ci gaba da rayuwa da wacce ba muharramarka ba?" Ya ce, "Mommy, na gaya miki abin da Hajiya ta yi duka jiya da safe, shi ne ta ɗauki Sama ta komar da ita nata ɓangaren." Hajiya Mariya ta ce, "Masha Allah, na ji daɗin hakan gaskiya, ina matuƙar farin ciki da kuna tare da manya kenan, tana nuna muku menene daidai da menene ba daidai ba, ni hakan da ta yi min daidai." Abu Turab ya ce, "But mom, ta fa raba ni da ita. Baki ji yadda na ji ba, ta mayar da ni kamar wani maraya, ɓangaren ta fa ta maida Sama." Hajiya Mariya ta ce, "Ka yi min shiru, hakan shi ne daidai, ta burge ni. Idan ma musuluntar da ita kake so, gwanda ita ta musuluntar da ita." Kasa ce mata komai ya yi, kawai ya ce mata, "Eh haka ne, sai mun yi waya mommy." Daga haka ya katse wayar ya ajiye ya riƙe kanshi. Sama na kicin tare da Khadija da mai aikinsu. Misalin ƙarfe 5 saura suka ji Fatima da ke falo da wata ƙawarta Bili, wanda da alamar ita ta kira ta ta zo, tana cewa, "Welcome big brother." Khadija ta ajiye yankan salad ɗin da take yi da sauri ta fice daga kicin ɗin tana cewa, "Oyoyo yayana." Tsaye Sama ta yi a bakin ƙofa tana kallon yayan nasu da ke ƙoƙarin cire takalmin ƙafarsa. Ganin ƙanwar tasa ya miƙe ya zaro ido ya rungume ta ya ce, "Oyoyo little sister." Ƙanƙame sa Khadija ta yi ta ce, "I miss you." Ya ce, "I miss you too much, ina Ummina?" Khadija ta ce, "Bata dawo ba." Ya ce, "Rabi'a fa?" Ta ce, "Tana gidan Abu." Sau ɗaya ya kalli Sama da ta yi saurin sunkuyar da kai ya amsa gaisuwar Bili ya wuce bedroom ɗinsa. Bayan magariba, Sama na kwance a ɗaki Khadija ta shigo ta ce, "Sister, ki fito mu ci abinci." Sama ta kalle ta ta ce, "Ai ɗazu na ci, ni na ƙoshi." Khadija ta ce, "Dinner fa za mu yi, ɗazu kuma ai lunch muka yi."
Murmushi Sama ta yi ta ce, "To ni dai na ƙoshi." Khadija ta ce, "Ummi ce fa ta ce in kira ki." Miƙewa Sama ta yi ta bi bayanta suka fito falo. Daidai lokacin da Abu Turab ya shigo falon, kanta a sunkuye ta ƙaraso falon, shi kan idonsa na kanta har ya shigo. Khadija ta gaishe shi ya amsa, lokacin kuma idonsa na kan Samha. Fatima kuma idonta na kansa kamar za ta cinye shi. Ya zauna ya ce, "Gani mami." Ummi ta ce, "Abinci za ka ci dama. Sama, Sama, kun gaisa kuwa?" Sai a sannan ta ɗago kai ta kalle shi. Sai ta yi ƙasa da kan nata ta daina kallon nashi. Can ta yi ƙarfin halin cewa, "Ina yini?" Ya kasa amsawa. Ummi ta ce, "Ba ku kuma gaisa da Yusuf ba." Daga haka ta ƙwalo ma Yusuf kira. Khadija ta ce, "Ai bai shigo ba daga masallaci." Ba ta rufe baki ba Yusuf ya shigo falon da sallama. Abu Turab ya juya ya kalle shi, ƙarasowa ya falon ya ce, "Ummi, yanzu fa ni yunwa nake ji." Ummi ta ce, "Ai ga abinci can a dining. Bayan tafiyarka Allah ya haɗa ni da wani son ɗin wanda yake ta ɗebe min kewarka shi ma. Shi ma kuma kusan rashin jin naku iri ɗaya ne, ka gan shi yana nan yana ba ni wahala shi ma." Sosai ta ba Abu Turab dariya. Khadija ta fashe da dariya ita ma. Sama kan murmushi ta yi ta sunkuyar da kai. Yusuf ya zaro ido yana kallon Abu Turab ya ce, "Really Ummi?" Daga haka ya miƙa masa hannu, murmushi ɗauke a fuskarsa suka gaisa ya ce, "I am Barrister Yusuf Ahmad." Abu Turab ya mayar masa da murmushi ya ce, "I am Dr. Aliyu Ahmad." Yusuf ya ce, "Wow, abin ya yi, na yi murna da na haɗu da kai." Kai Abu Turab ya gyaɗa masa, har lokacin murmushi a fuskarsa ya ce, "Same." Ummi na kallon Sama ta ce, "Kun gaisa da daughter kuwa?" Sai a sannan Sama ta kalle shi, shi ma ya juya yana kallon ta, a hankali ta ce, "Ina yini?" Yusuf da ke kallon ta shi ma ya ce, "Lafiya lafiya lau." Daga haka Ummi ta miƙe ta ce, "Ga dinner can a dining, Fatima, you serve it." Miƙewa Abu Turab ya yi ya ce, "Mami, mami na taho da abin ta." Miƙewa Abu Turab ya ce, "Mami na taho da abincin fa." Kallonsa Ummi ta yi ta ce, "To ai ban ce ka taho da abinci ba, ga abinci can na ce a dining." Daga haka ta nufi dining da ganin Fatima ba ta da niyyar miƙewa, da kanta ta yi ma kowa serving ɗin abincin ta juya tana kallonsa. Yusuf ne ya fara nufar dining ɗin, Fatima ta bi bayansa, ya ja kujera ya zauna. Khadija ta kalli Sama ta ce, "Mu je." Miƙewa Sama ta yi ta bi bayanta suka tafi. Khadija ta ja mata kujera da ke kallon na Yusuf ta zauna, sannan ta zauna a gefenta. Ummi na kallon Abu Turab da ya ƙi tahowa ta ce, "To kai ma sai na ɗauko ka ne za ka zo?" Murmushi ya taho dining ɗin ba don ya so ba, ya ja kujerar da ke gefen na Fatima a hankali ya zauna. Can ya kalli Ummi ya ce, "Ke ba za ki ci ba mami?" Ummi ta ce, "A'a, ku dai ku ci kawai." Daga haka ta wuce ɗaki. Yusuf kam kansa na ƙasa yana cin abinci gabansa, sai dai lokaci-lokaci yakan ɗago ya kalli Sama da ke opposite ɗin shi, wanda hakan ya sa duk ta takura ta kasa cin abincin ma gaba ɗaya. Abu Turab ya ɗago ya kalle ta, ganin ba ɗagowa za ta yi ba, ya sa ya sunkuyar da kai ya shiga cin abincin gabansa. Fatima kuma sai sata kallonsa take, kamar an ce Abu Turab ya kalli Yusuf ya ga idonsa a kan Samha. Ji ya abincin na neman dawo masa ya miƙe da sauri haɗe da rufe baki kamar mai shirin amai. Fatima ta miƙe ita ma da sauri tana kallonsa. Yusuf ya tashi shi ma da mamaki ya ce, "What happened?" Abu Turab na girgiza kai ya ce, "I am not okay." Daga haka ya juya da sauri ya bar dining ɗin. Sama ta bi shi da ido, ai bata san lokacin da ta miƙe ta bi bayansa ba. Yusuf ya bi su da ido, can ya kalli Khadija ya ce, "Wace ce wannan?" Khadija ta ce, Matar shi ce." Shiru ya yana kallon ta ko ƙiftawa babu. Sama na fita ta ga ya kusa balcony ta bi bayansa da sauri, nan bakin ƙofa ta gansa a durƙushe sai ƙoƙarin amai yake ya kasa. Ji ya gaba ɗaya jikinsa ya hautsine amma ya kasa amai. Ga wani mugun bugu da zuciyarsa ke yi. Ta durƙusa a gabansa ta riƙo sa a hankali ta ce, "Me ya faru doctor? Ba ka son cin abincin ne? Ni da Khadija fa mu muka yi abincin." Bai iya ce mata komai ba, jin hannunta a shoulder ɗinsa ya sa shi fara jin sauƙin abin da yake ji. Ganin ya fara nutsuwa ya sa ta yi shiru tana kallonsa. A hankali ya ɗago idonsa da ya yi jajir yana kallonta. Sauke idonta ƙasa ta yi, sai ji ta yi ya rungume ta. Ta yi lamo a jikinsa tana jin bugun zuciyarsa. Duk yadda ya so ya buɗe baki ya yi mata magana kasawa ya lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonsa. Ta ɗago kai a hankali, ganin haka sai ta fashe da kuka. Cikin murya ya ce, "I love you Samha.
Ni ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba, kar ki bari son ki ya zama ajalina, kar ki bari na mutu saboda ke. Ta rungume shi cikin kuka ta ce, "Me yasa hakan yake faruwa da ni ne? Ka koya min so mai tsanani." Sake ta yayi ya goge fuskarsa jin motsi a balcony, ya miƙe tsaye sai ga Ummi ta shigo, wani kallo take masa daga sama har ƙasa. Ta ce, "Me ya faru?" Rasa abin da zai ce mata yayi ta ce, "Ba ka ji na ne boy? Ina maka magana." Da ƙyar ya ce, "Mami, ji ne kawai ina jin amai." Kallon sama ta yi da ke tsaye ita ma ta haɗe rai ta ce, "Me kika zo yi nan?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ummi, na ga ƙofa." Ummi ta nuna mata ta ce, "Wannan ya zama shine na ƙarshe, kada ko wasa ki sake shigowa nan, ki tafi yanzu yanzun nan." A hankali ta ce, "To Ummi." Daga haka ta fita. Ummi ta kalle shi ta ce, "Idan amai kake ji to ka zauna a nan kai ta yi har zuwa gobe." Daga haka ta juya ta yi ficewarta. Ya jingina a jikin bango zuciyarsa na bugawa. Sama na komawa ba ta yarda ta je dining ɗin ba, ta yi shigewarta ɗakin su Khadija ta kwanta, duk jikinta ya yi sanyi har ta fara bacci. Khadija ta tashe ta. Wai ta tashi ta yi sallar isha. Miƙewa ta yi ta shiga bayi. Ƙarfe 10 Yusuf ya shigo bedroom ɗin umminsa. As usual tana aiki. Ya zauna ta ce, "Ya aka yi ne barista?" Ya shafa kai ya ce, "Gobe Abba zai taho weekend ko Ummi?" Ta girgiza kai ta ce, "Sai next week." Ya ce, "Okay. Ummi, wai Aliyu ashe matarsa ce yarinyar nan?" Ummi ta kalle shi ta ce, "Wa ya gaya maka?" Ya ce, "Khadija ce." Ta girgiza kai ta ce, "Ba matarsa ba ce." Limshe ido ya na kusan sakan 5 kafin ya buɗe a hankali. Shiru Ummi ta yi kamar ba ta son faɗin hakan. Ba ta so faɗin hakan ba. Duk Yusuf na lura da ita. Can ta ce, "Amma ba wai na ce ka je ka faɗa musu ba ne. Kuma shi ma ɗin ban ce ka faɗa mai wani abu ba. Yanzu ka tashi ka je can part ɗin nasa sai ku kwana tare." Da sauri ya ce, "Why?" Ta kalle shi ta ce, "Saboda ina son ku yi zumunci sosai. Saboda shi mutum ne sosai kuma yana da hankali." Ya ce, "A ina ma kika samo shi ne Ummi?" Ta ce, "Ka tafi yanzu, sai da safe in ya so sai kai magana, ba na son a dinga katse ni." Murmushi ya miƙe ya ce, "To shi kenan, sai da safe. Kuma zan duba idan dai baya jiji da kai, idan kuma yana jiji da kai ne to zan dawo in yi kwanciyata a nan." Murmushi ta ce, "No, shi mutum ne na gari, ba kamar haka yake ba." Sai da safe Yusuf ya yi mata ya fita. A falo ya kusa cin karo da Sama da ta je ɗauko ruwa kicin, ta koma baya da sauri. Ya koma gefe ya ce, "Yi wucewarki." Gefensa ta bi ta wuce kanta a ƙasa, shi kuma ya nufi part ɗin da system ɗinsa zuwa part ɗin Abu Turab. Kwance ya same shi a falo. Abu Turab ya miƙe zaune ganinsa ya ce, "Hi doctor, ka zo ka kwana ne a nan? To ina maka maraba da zuwa." Murmushin ƙarfin hali Abu Turab ya ce, "Shi kenan barista." Yusuf ya ce, "Okay, thank you." Daga haka ya zauna a gefen Abu Turab yana ƙoƙarin kunna system ɗinsa. Ya ce, "Kamar yadda na faɗa ma ɗazu, sunana Yusuf. Sannan gaba ɗaya an haife ni ne a Abuja kuma a can na tashi. Na yi school ne a UK, saboda haka kuma ina ƙaunar football sosai." Daga haka ya kalli Abu Turab da ke kallon shi. Abu Turab ya ce, "Oh, hakan ya yi kyau. Ni kuma na taso an haife ni ne a Kano kuma na taso ne a Kano. Sannan na yi karatun medicine ɗina da kuma tiyata a can UK. Amma maybe ni kuma table tennis nake so da snooker." Dariya Yusuf ya yi. Ya kai masa ɗan duka. Abu Turab.